Me kake auna nasarar rayuwarka? Wannan tambayar, dan uwa, dole mutum ya kamata ya sa hankali wurin amsawa. Mutane na ba su amsoshi guda biyu. Amsa ta farko za ta iya hallaka ka, za ta iya bar ka yi nadama, kuma babu abin da zai taba cika maka ido a rayuwarka. Amsa ta biyu za ta taimaka maka wurin samun ingancin rayuwa. Kulla yaumin za ka samu farin ciki a rayuwarka, kuma za ka samu zuciyarka inda kake son ta. A cikin wannan bidiyo ina son na yi jan hankali akan waɗannan jawabai guda uku ne. In ya so mu yi nazari, mu ɗauki wanda zai taimaka mana a rayuwa. Mu saurara. Na farko, dan uwa, wannan babban tambaya, da me kake auna nasarar rayuwarka? Babban tambaya ce. Idan mutum bai taba zama ya yi nazari a kai ba, zai ringa gudanar da rayuwarsa dogaro kan abin da duniya suka yi mashi defining cewa wannan shine nasara. Yawancin mutane muna gudun rayuwa ne, muna neman nasara ne, ba wai mun zauna ne muka auna muka ba da jawabai wanda suka dace da rayuwarmu, wanda za mu ce idan mun samu wannan mun kai labari, mun samu nasara ba. Sai ya sa muna auna nasararmu dogaro kan abin da yawancin mutane suke ce muna shine nasara. Shin ka yi tunani a Kur'ani akwai inda kahurai da Qurayshawan Makka suka yi wa manzon Allah wannan abun? Sun kuskure fahimtar nasara dangane da rayuwar manzon Allah. Har ce masa suke yi, wani irin manzo ne wannan? Yi yana yawo a kasuwanni, baya tare da mutanen da suke yi masa irin convoy ɗin nan, kuma baya tare da mala'ikun da zai dinga kawo zance, baya da wurin da yake samun kuɗi. Kagan sai suka auna nasarar rayuwa na manzanci dogaro kan su fahimtarsu. Ba su gano cewa manzon Allah yana da fahimtarsa dangane da nasara ba. Wannan shi yasa nake son na jawo hankalinmu mu matasa domin mu gano cewa fa irin yanda mutane suke yi muna bayanin nasara har muka riƙe su muke son mu gudanar da rayuwarmu, yawanci ba zama muka yi muka yi nazari muka gano cewa au za a iya samun matsala a cikin wannan ma'aunin nasarar ba. Wannan shi yasa nake son na jawo hankalinmu a kan amsoshi guda biyu wanda duniya ke bayarwa dangane da meye nasara a rayuwarmu. Jawabi ta farko, samu. Ƙarshen lamarin, kuɗi nake nema na samu, mace nake nema na samu, aure nake nema na samu, muƙami nake nema na samu, sarauta nake nema na samu. Wannan abin end kenan Turawa ke kiran shi. Hannunka ya kai ga abin da kake nema a rayuwa. Yawancin mutane suna zayyanawa kuma suna auna nasarar rayuwarsu da kai labarin rayuwarsu dangane da abin da suka samu. Ta haka mutane za su dinga yin gadara, za su iya yin fariya, har wani lokacin sukan iya bari ka ji kamar ka wulaƙanta a rayuwa, kamar kai ba kowa ba ne a rayuwa, sakamakon wani abin da suka samu a rayuwarsu. Ka gan wannan abu ne da popular culture, sa'an nan da wake-waken da ake yi, sa'an nan da motivational speakers tun ba yau ba suke son mu fahimci cewa idan mutum na son ya auna kaiwa nasararsa a rayuwa, yana aunawa ne dogaro da abin da ya samu a rayuwa. Sai na samu miliyan 10 ko biliyan 10, sai na gina gida uku, sai na samu mota, sai na samu mata huɗu, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Ga matsalan da ke fuskantar ka idan wannan shi ne ma'aunin nasararka a rayuwa. Kada ka ɗauke shi daga gare ni, ɗauke shi daga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shin ka tuna lokacin nan a cikin Kur'ani inda Ubangiji ya ce mana, alhakumut takathur? Ka ga neman samu da neman tarawa za a iya ɗauke mutum. Babu abin da ya fi komar maye kamar irin mayen neman samun da yawa. Za ka iya cewa ba da yawa nake nema ba, kurum ina neman kuɗi adadi ne kaza. Amma ga tambayar da ke fuskantar ka, shin a tarihin duniya ka taɓa gan wanda ya samu adadin kuɗin da yake nema kuma bayan ya same shi ya ce ba zai nemi ba kuma? Ba taɓa samu ba. Sabida kuɗi na da maye, mukami na da maye, sarauta na da maye, neman matsayi na da maye. Waɗannan abubuwan idan ka shaki ɗaya daga cikinsu za ka nemi da yawa, sabida tun da Ubangiji ya yi zance babu wanda ke iya take zancen Ubangiji. Alhakumut takasur, wannan abun nan dole zai ɗauke hankalinka. Wannan shi zai sa idan ka nemi abin da kake nema ka samu, wannan abin sai ya ji kamar ba shi kake nema ba, dole sai ka nemi na biyu. Za ka gan babu abin da zai cike zuciyarka, ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali ba, sabida ma'aunin nasararka a rayuwa ya dogara ne kan abin da za ka samu. The end. Wanda shi ke sawa yawancin wasu Turawa ke cewa the end justifies The mean. Duk abin da za ka yi dai, kai dai ka kai inda kake son. Za ka yi sata, za ka cuci mutane, za ka raba mutane da rayuwarsu hatta da masoyansu, za ka yi zamba, duk dai kai dai ka samu abin da kake so. Wannan shine jawabin da yawancin duniya suke ba mu dangane da ma'aunin nasarar rayuwa. Wanda unfortunately abin da ke da ban tausayi shine fahimtar yawancin matasa. Kudin da yawa, gidajen da yawa, motocin da yawa, samun matsayin da yawa, sa'annan shuhuran da yawa da makamantansu. Alhakum, Ubangiji ya ce zai ɗauke hankalinku. Wannan hanya ce da za ta sa ka yi maye, za ta bar ka rasa hankalinka, kuma malam babu abin da zai taba cike maka zuciya na farha da kwanciyar hankali hatta zurtumul makabir, har sai ka kai ƙarshen rayuwanka ba za ka taba samun wannan ba. Ta haka wannan zantuttukan da motivational speakers da duniya ke son mu fahimci cewa samu shine ma'aunin da za ka auna nasararka a rayuwa, akwai matsala a ciki. Kuma ma malam ga babbar haɗarin da ke cikin wannan. Idan mutum na neman miliyan kuma sai ya yi focus ɗin kan miliyan ɗin, zai takaita ganinsa a rayuwa. Idan kana son miliyan ne, ba za ka kalli dama ba, za ka kalli hagu ba, za ka takaita kallonka akan kuɗin ne. Wanda zai sa yau da gobe lokaci na kwacewa, rayuwa ko tana gudana, za ka samu masoya a rayuwa amma ba za ka gan su ba. Kila za ka hayayyafa amma ba za ka gan 'ya'yanka ba. Kila za ka samu wani alkhairin rayuwa amma ba za ka gani ba sabida me? Idonka baya ganin ko'ina sai ƙarashin lamari. Matsalar da ke fuskantar mutumin da ya mai da hankali akan samu shine nasarar rayuwa, shine mutum zai iya ganin cewa bara ya jinkirta rayuwarsa, bara ya jinkirta farin cikin rayuwarsa, bara ya jinkirta samun lokacin yin rayuwa har sai ya samu wannan abun. Idan $10 million nake nema, bara na jinkirta farin ciki na da jin daɗin rayuwata da duk wata wasu masoyana har sai na samu wannan. Wannan malam shine illan da ke cikin bari karashin da samu ya zamto shine ma'aunin nasarar rayuwa. Za ka ga rayuwa ta ƙwace, rayuwarka gaba ɗaya ta ƙare amma ba ka yi ta ba, sabida kurum idonka na kan samun ne. Kana ganin wannan shine ma'aunin. Za ka samu abun amma ba ka yi rayuwa ba, sabida Ubangiji ya ce maka akwai maye wurin neman samu. Ta haka wani amsa za ka ba rayuwarka? Meye za ka ɗauke shi a matsayin ma'aunin rayuwa? Wannan shine amsa ta biyu wanda Ubangiji ya yi mana bayani. Amsa ta biyun ita ce me? Tattakawar. Ewa, yau da goben, gudun rayuwar, famar za su iya zamtowa nasarar rayuwarka na yau da gobe. Ina son kai nazari a cikin zancen da Ubangiji ya muna. Muna karantawa a kowane lokaci idan mun tashi yin sallah. A Fatiha Ubangiji ya ce ihdinas siratal mustaqim ko? Yi nazari ciki dan uwa. Ubangiji ya ce mana ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, hanya miƙaƙƙa, hanya. Hanya fa malam Ubangiji ke zancensa. Allah ba yana zancen ƙarshen, yana maka zancen hanya ne. Wanda ya nuna cewa hanyan ita ke da muhimmanci. Ba ƙarshen ba, hanyan, tattakawar. Akwai wasu dabbobin da idan ka riƙe su kana jan su za ka kai su kila ɗakin su ko garke ko ina, duk wani taku suna neman su saya su ci abinci. Suna neman idan sun ga wani abu su saya su yi amfani da shi. Yawancin rayuwa ana tunawa ne da abubuwan da suka faru a hanya, ba ƙarshen lamari ba. Yawancinmu mun je makarantu, an ba mu shahadu a ƙarshen lamari, amma ga abubuwan da yawanci muke tunawa suke kawo mana farha a zukatanmu. Abokanan da muka yi gudana da su a makarantu. Lokacin da aka yi wani abu makarantar da ya sa muna farha, suna creating muna memories. Rayuwar ba komai ba ne illa memories, library ɗin memories ɗin da muka ajiye. Wanda idan muna nema sai mu buɗe su muna tunawa da su muna jin daɗi. Wannan shi ya sa yau da kullum nake cewa kaina da mutane, idan kana tare da masoyinka babu abin da za ka yi adana a rayuwarku wanda ya wuci memories ɗin da za ku ajiye, abubuwan da za ku aikata na yau da gobe a lokacin da kuke tattakawa cikin rayuwarku. Muna tunawa a baya mutanen da suka shigo cikin rayuwarmu suka sa mana kuna a zuciya, a kan hanya wannan abin ya faru. Muna tunawa da wannan. Muna tunawa da mutanen da suka shigo cikin rayuwarmu suka share mana hawaye. Muna tunawa da wannan. Abubuwan da suke faruwa da mu yau da gobe da mutanen da muke haɗuwa da su yau da gobe su ne abubuwan da suka bari rayuwarmu ta zamto rayuwa. Idan babu su kurum sai rayuwa ya zamto kamar empty paper, kamar babu komai.
Ka soma ne da farko kurum aka garka ƙarshe kamar aljanin da ya ɓace ya kai ƙarshen rayuwarsa. Ina amfanin rayuwa idan ba a yi ta ba a lokacin da ake takawa? Malam, wannan babban sha'ani ne. Idan mutum ya fahimci wannan, ya sa mutum a lokacin da yake tattakawa wurin neman abin da yake nema a rayuwa, a kowane lokacin da ya samu dama domin ya mori rayuwa, zai mori rayuwarsa. A lokacin da ya samu dama domin ya mori masoyan da ke rayuwarsa, zai more su. A lokacin da ya samu dama domin ya shayar da kansa wani zaki ko wani memory rayuwa, zai yi haka. Sabida malam, abu idan ba ka yi shi lokacin shi ba, lokaci ya ƙure ko lokaci ya ƙwace, za ka yi da ka sani. Babbar sha'anin wurin auna ingancin rayuwarka shine wani abu ka yi a lokacin da kake takawa a rayuwarka. Mutane biyu ne za su iya haɗuwa a ƙarshen rayuwa. Mutum na farko yana da miliyoyi, sai ya ce maka, ina da motoci, ina da miliyoyi, ina da gidaje. Amma sai ka tambaye shi, masoya fa? Sai ya ce sun rabu da ni a lokacin da nake takawa. ‘Ya'ya fa? Na haife su amma ban waiwaye su ba sabida idona na kan wurin samuna. Alkhairin Ubangiji fa da lafiyarka fa? Na kashe lafiyata a lokacin da nake samu. Aha, mutum na biyu za ka tambaye shi, da me kake gadara a rayuwarka? Sai ce na tsufa amma ina tuna lokacin da ni da masoyiyata muka je wuri kaza. Ina tuna lokacin da ni da ‘ya'yana muka yi wannan wasa. Ina tuna lokacin da abu kaza ya faru da ni. Ga zancen da wani babban mai falsafa ya faɗa. Ya ce manyan mutane da tsofaffi suna tuna baya ne, suna zancen baya da memories ɗin da suka ajiye sabida ba su da future. Amma yara kanana suna zancen gobe ne sabida ba su da jiya. Babban abin da zai taimaka maka wurin fahimtar ko ka dandani rayuwa ko ba ka dandane shi ba, ya fito ga abubuwan da ka yi a lokacin da kake takawa cikin rayuwarka. Ta haka malam, yaya kake auna nasarar rayuwarka? Yau da gobe, ka dinga samun ma kanka dama wurin dandana rayuwarka a lokacin da kake takawa, sabida hanyar ta fi muhimmanci game da sama ga samu. Idan ka taushe hanyar kurum ka yi jumping domin samu, za ka waiwayi baya ka gan babu komai. Rayuwar kurum ba ka enjoying ɗinta ba, ba ka yi ta ba wurin neman wannan abun. Kuma za ka samu ɗin, amma ba za ta cike maka ramin zuciyarka ba. Ta haka a matsayinmu matasa, dole ya kamata mu mai da hankali, mu yi nazari, yaya za mu huskanci wannan lamarin. Kada mu bari motivational speakers da wasu mutane su yi mana ƙarairayi dangane da yadda za mu gudanar da wannan abun. Sabida mutane da yawa za su iya samun abin da suke so ne maka ido da shi, amma shin ka san ba za su taɓa jin daɗin rayuwarsu ba? Sun tsone maka ido, amma su ba su dandani zaƙin rayuwa ba. Allah ya sa mu gane kuma Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.